Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ruma Sa'u, kashi na 49. Daya, ni kaina na san ban kyauta masa ba. Ga yayarsa mai sona, kuma san bata taɓa canza min fuska ba akan irin cin fuska da take ganin ina masa. Sai ma idan ya fusata ta rufe shi da faɗa. A kullum cikin bashi rashin gaskiya take, alhalin ni ce da laifi. To kin gani? Ai ko don wannan halayya ta kya so dan uwanta, tunda kin san ko kina so ko ba kya so shine mijinki. Dai ya damuwa ta kenan wallahi. Yanzu me zan ce da Imran? Gashi ya dame ni yana son ya turo manyansa, sai hanya hanya nake masa. An jima ki kira shi bidiyo call, zan yi magana da shi. A'a, ba na son ransa ya ɓaci. To shikenan, sai ki shirya amsar sunan mayaudariya daga bakinsa. Rintse ido Rauda ta yi, Ruma ta dalla mata harara, don haka kawai take jin sun dace da Abid fiye da Imran. Yaushe ne bikin? Nan da wata 2. Ba za ki kammala haddarki ba kenan? Ke dai bari kawai diya, ai Abid ya gama ɓata min budget. Wai shi ne ya nemi a bashi aurenki ko yaya? Ina zan sani, amma ga dukkan alamu shi ya nema, tunda daga mun so mai gima da shi sai ya ce mu wai ba komai, shi ya jawa kansa da kansa. Allah sarki bawan Allah, zan kira shi mu gaisa. Ai ya cika masoyi mai nagarta. Wani kallo Rauda ta sauke wa Ruma mai ɗauke da kishi. Ai ko Ruma ta fashe da dariya, ta kuma cewa ina ganin shi zan aura, ke kuma sai ki je can ki ta kayan Imran ɗinki. Kanta Rauda ta yo, ita kuma ta faɗa kan gado tana ci gaba da dariya. Lura da ta yi Ruma zolayarta take dudan ta gano ainihin sirrin zuciyarta, sai kawai ta jagalanta ta yi rolling ɗin kanta ta fice daga ɗakin. Ana so ana kaiwa kasuwa, gulma wuya kawai. Wai gwari ya ga mai makoko ya ce la ga gulma a wuya, ta kai ƙarshen zancen tana dariya. Bayan shekara 5, abubuwa da dama sun faru na farin ciki da akasinsa. Kammala karatun su Ruma, haihuwar Labiba tare da ƙara haihuwar Lubabatu, rasuwar Dada, Malam Babba da kuma mahaifin Ruma wanda ciwon kwana ɗaya rake sanadin ajalinsa. Yanzu Ruma ta cika marainiya gaba da baya, sai dai bata tare da maraici ko kaɗan. Zaune take a study room. Gabanta system ne tana latsa keyboard ɗin kamar mai wasa saboda yadda take sauke hannunta akan shi cikin gaggawa. Mami ta jima a tsaye a bakin ƙofa ba tare da Ruman ta sani ba. Dalilin nisa da hankalinta ya akan abin da take aiwatarwa. Gyaran murya da mami ta ne yasa ta waiwayo ɗauke da murmushi, kuma a lokaci ɗaya ta dakata da abin da take yi, ta fuskanci mami tare da mai da hankalinta a gare ta. Ƙarasowa mamun ta zuba hannayenta akan kafaɗinta, ita kuma ta shafo hannun mamin, tana kallon idanunta ta ce, "I love you, my mommy." "Me too, my baby." Mami, ina sauraron ki domin ganin ki a study room babban dalili ne. Eh, haka ne. Waya, zo mu je ki huta. Kallon system ɗin ya isa haka saboda kiyaye lafiyar idonki. To mami, mu je. Har ta miƙe sai mami ta lura da yadda take ta kallon screen ɗin system ɗin. Zauna ki kammala, ina jiran ki, mami ta faɗa a hankali. Zaman ta ba tare da ta musa ba. Kimanin mintoci 30 ta kammala suka fito kamar ƙawaye suna hira, fuskar su ɗauke da walwala. Har ɗakin nasu mami ta kaita, ta kwanta, sannan ta fito ta shiga kicin don ta haɗa abinci. Mami, yaushe zan tafi na ga momi na? Soon, my baby. Wayyo Allah mami, wannan soon ɗin dai da alama ba za ta zo ba. Za ta zo mana. Shiru ta yi tare da sunkuyar da kai. Baby na, kin yi fushi ne? Mami, duk 'ya'yan ƙwarai ba sa taɓa fushi da mahaifansu. Haka ne baby na, Allah ya muku albarka. Amin. Tafi ki kira Little ta zo mu je shopping. Mami, ni dai ku tafi, ina gida. Za ki yi baƙo ne fa. Ta ware ido tana buɗe baki. Baƙo kuma momi? Eh mana, dan na ƙosa na ga jikokina suna yi min tausa ina shafar su masu. Dariya Ruma ta ƙyalƙyale da shi saboda yadda momi ke magana tana nuna da hannu, abin ya bata dariya. Da gaske nake baby Ruma, idan mun isa Najeriya aure za ku yi har da Little ma. Mami, ana aure ba miji ne? Ai ko ke kina da miji sister, ni ce dai har yanzu ban tsayar ba dan ban ga wanda ya kwanta min a rai ba. Little ta amsa tare da zama a gefen mami. Ke kika yi min mijin? A'a, zuciyarki ce ta miki. To zuciyar ta tuni ta fasa, don haka sai ki min shiru. Kai sister, daga magana sai fushi? Dan ma ban ba mami labarin Loki ba? Waye haka Little? Mami ta tambaya cike da son sani. Sai da ta saki murmushi sannan ta amsa, wani ɗan babban fasto ne, sosai yake son sister, ita ma haka. Baby, me nake ji haka? Soyayya da Kirista? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mami, dan Allah ki da tunaninki, ko kin manta iya zolayar Little ne? Dariya Little ta fashe da shi sannan ta arce a guje don ganin momi ta yo kanta da duka. Amma Little an yi ‘yar buhun yarinya mai sa zuciyar mutum ta buga sau 1000 a lokaci ɗaya. Murmushi Ruma ta yi.
Mami ta riƙo hannunta tana faɗin, "Faɗa min gaskiyar alaƙar ki da Bature bayan kin san gargaɗin abin ku tare da dakta akan kula samari." Wallahi mami, ban da masaniyar wani mai suna haka. Kawai shaƙiyancin Little ne ya motsa kuma ta yi nasara a kai. O ni Hajar, ko a ina yarinyar nan ta samu wannan salon zolayen mutane haka? A jininta yake mami, kin dai manta ne. To Allah ya shirye ta. Amin, tare da mu. Kira wata mu tafi, ba na son su Abi su riga mu dawowa gida. To mami. Ruma ke tuƙi, Little na gefenta, yayin da mami ke zaune a gidan baya. Ina muka nufa mami? Ruma ta tambaya cike da nutsuwa. Inda muka saba zuwa. Ok. Idan mun je ki yi wa takwararki siyayya. Yauwa mami, kamar kin shiga raina, zancen da nake kenan. Good. To ki mata akwati ɗaya mai kyau wanda zai faranta ran iyayenta. Hakan za a yi. Amma na san Rauda ko da tsimma na kaiwa Namsina, wallahi murna za ta yi har cikin ranta. Eh, ni kaina na shaida hakan. Amma biki ji Hausa sun ce tuwon girma miyar sanama ba? Mami, kin iya karin magana kamar wacce ta yi rayuwa a cikinsu. Little ta faɗa tana waiwayen mamin. Ai dole na iya Hausa saboda Dada ta iya karin magana, duk da ita ɗin ba Bahaushiya ba ce. Allah sarki dadanmu, Allah ya ji kanta da rahama, Ruma ta faɗa cikin rawan murya. Amin, tare da su baffa, Little ta amshi. Mamaci dai bai son kuka bebi na. Allah da ya halicci ɗan adam ya fi mu son kayansa. Saboda haka yi musu kuka kamar nuna butulci ne ga mahalicci. Addu'a shine mafi inganci a gare su. To mami, zan kiyaye yin kukan nan. To Allah ya sa hakan. Amin. Sai yamma suka dawo daga siyayyar. Nur, Jawad da Abi suka tara a haraba gidan suna shan iska. Zubewa suka yi suma akan kafet ɗin da ke shimfiɗa a wurin, yayin da mami ta ja kujera ta zauna a gefen Abi. Wash, koya mutum ya shiga cikin mutane sai ya gaji. Little ta faɗa tana zamewa ta kwanta. Raguwa ta dawo da ƙorafi, Abi ya faɗa cikin murmushi. Aiko sai Jawad ya kwashe da dariya, ta koka masa duka, Ruma ta tare. Sista, ki bar ni na koya masa hankali tun da bai da kunya. Easy dai babbar yaya, Jawad ya faɗa cikin barin gurin, saboda ya san yanzu Abi zai make shi. Me ya laifin yaro na da zaki sauke gajiya ki akan shi? Mami, dan Allah ki daina goyon bayan yaron can, dan bai san kunya ba. To mamansa, na bari. Dariya Ruma ta sa Nur da Abi na taya ta. Hu Little ta tashi ta nufi ciki. Sarkin zuciya, maza ki da ki ɗauki tarkacenki dan babu wanda kika ajiye bawanki a nan. Mami ta faɗa tana ɗaga murya. Dawowa ta za ta ɗauka, Ruma ta riƙe mata hannu, ta kalle ta rai a ɓace. Little, ki rage fushi dan yana daga cikin aikin shaiɗan, saboda yana kai mutum ga aikin da na sani. Sista, kina kallon fa abin da ya mun. Ni ban ga komai ba diya. Ai dama na san haka zaki ce. Eh, ai gaskiya na faɗa. Sake ni, ni zan shiga ciki. Sai kin ba mami haƙuri. Ɗari sunawa ta yi, can ƙasa makoshi ta ce, ki yi haƙuri mami. Na yi, Allah ya kawo miki sauƙin wannan bahagon hali naki wanda kika ƙirƙire shi rana tsaka. Za ta gyara mami, ke ma dan Allah ki daina ɓata ranki akan abin da bai kai ya kawo ba. My baby, ina alfahari da ke a koda yaushe. Ni fa mami, Little ta faɗa tana ɗan matsar ƙwalla. Dukkan ku ababen alfahari na ne. Murmushi Little ta saki tare da rungume mami, Ruma ta rungume ta. Nur ma ganin haka ya tashi da sauri ya rungume Ruma. Abi ya tafa hannayensa, duk suka kalle shi sai ya jinjina musu hannu. Ya Allah ka albarkaci zuri'ar Hajir tare da yi musu ni'imomi mara yankewa. Amin, suka amsa a tare. Ruma da Little, a kullum ina yaba muku ta yadda ƙaunarku da juna bai rufe muku ido ba ku kasa gaya wa junanku gaskiya idan har ɗaya ya ga ɗaya ya fanɗare. Hakan yake sa nake kuma jin ƙwarin gwiwa na mamaye ƙirjina akan zaɓin mazajen aure da na muku. Da sauri Ruma ta kalli Abi, sai ya jinjina mata kai alamar tabbatarwa. Sauke kai ƙasa ta yi, ƙirjinta na harbawa. Ko Ruma za ta bijirewa zaɓinmu ne? A'a Abi, dama mahaifa ai su suka fi cancanta gurin zaɓa 'ya'yansu abokan zaman rayuwa idan har sun aminta da tarbiyyar mazajen. Haka ne Ruma, Allah ya muku albarka. Amin, Momi ta amsa cikin watsuwar Little harara ganin ta soma hawaye. Ya dai Little, ko kina da zaɓin da ya fi wanda abin ki ya miki ne? Ya jeho mata tambayar. A'a Abi. To me ma'anar kukan? Zancen zuci nake ganin Ruma ta amince ba tare da ja in ja ba. Shine nace to ni ko idan na bijire na zamo cikin 'ya'ya marasa albarka. Shine kalma ya sa ni kuka. Very good da wannan nazari mai ma'ana. Allah ya sa sauran yara su zamo masu aminta da zaɓin mahaifansu, domin a tunanina bana jin akwai iyayen da za su zaɓa 'ya'yansu abin da zai cutar da su. Kai dai Abin Little, ka gode wa Allah da ya baka masu biyayya da gudun ɓacin ran mahaifansu. Domin wallahi babu kafara, wasu yaran a sanadin zaɓin mahaifansu suke shiga dandi. Wa iyazu billah, Allah ka ƙara tsare mana 'ya'ya ga aikata asha. Amin. Kiran sallah magariba ne ya katse musu hirar. Suka ranka ya ciki inda Abi ya ja su jam'in sallah kamar kullum. Ba su tashi daga gurin ba sai da suka sallaci isha.
Daga nan kowa ya nufi dining don bawa cikinsa haƙƙinsa. Rayuwar gidan Abi abar koyi ne, domin babu wanda ake bari da ɓacin rai. Dan tsakanin Mami da Abi, wani na lura da sauyin wani cikinsu, to za su nemo hanyar magance matsalar cikin lumana. Bayan kwana 2 Mami ta ba Ruma mamaki, inda ta nuna mata bizarsu ta zuwa Najeriya a cikin satin. Ihun murna ta doka, ta faɗa jikin Mami tana ƙyalƙyala dariya. Nur na taya ta saboda shi kaɗai ne a gurin. Baby na ho, na san dai murnar duk bata wuce ta ganin dakta ba. Wallahi ni momi, daɗi da kuma umma kawai nake murnar gani, ta faɗa tana turo baki. Anya gaskiya ko baby na take faɗa? Barin wurin ta da gudu. Mami ta saki murmushi tana addu'ar Allah ya sa su Abi dai Hamid suka zaɓa mata, domin tana hango dacewarsu, duk da ta san za a gwabza rigima duba da dangantakarsu da Labiba. Ni kam Allah yana gani ina son lamarin. Na me fa? Abi da shigowarsa kenan ya jefo mata tambayar. Zaɓin ku ga Little mana, ta faɗa masa haka tare da kaucewa ainihin zancen. Masha Allah, Allah ya sa a ƙulla alkhairi. Amin, amma wai su waye mazajen? Mu shiga cikin in sanar miki, ya faɗa yana kashe mata ido. Ba ka da dama yallaɓai. Ai duk goyonki ne madan. Kama baki ta yi, ganin zai riko ta bar gurin cikin dariya, shi kuma ya biyo bayanta. Sai ta yi saurin shigewa ɗakin su Little, ganin haka ya sa ya falo ya zauna fuskarsa cike da murmushi. Soyayya ba ta tsufa. Allah ka bar mu da mazajenmu cikin so da ƙauna mara algus. A ɓangaren Ruma ko sai zumuɗin tafiyar take Little na tsokanarta. Ana gobe za su tafi suka koma shopping ita da Jawad, dan Little na bacci, wanda ta san ƙarya ne don kawai kar ta raka ta ne. Momi ta jido wa kayan bacci masu kyau matuƙa da kuma turarurruka wanda ta jido wa daɗi. Mami na ganin kayan baccin ta soma dariya. Mami ba su yi kyau ba ne? Na isa in faɗi haka? Ta faɗa tana ƙara ƙarfin dariyarta. To mami me yasa kike musu dariya? Ta faɗa kamar za ta yi kuka. To sorry, na daina dariya. Shikenan? Dan Allah mami ki faɗa min aibin su. Baby Allah sun yi kyau, ba su da aibin komai. Ina dariya wani tunani ne da ya zo min a rai. Na me? Na ganin ‘yar momi ta san hanyar samo makaman kame zuciyar dadinta da kanta. Da gudu ta bar gurin jin amsar mami. Ja'ira, wannan ai kanki kika siyowa, dan na san Hajiya Aminatu ba sa su za ta yi ba. Mami ta faɗa cikin fara'a. In haka ne mami to a raba da ni, dan sun yi min kyau, barin ma wannan jar. Little ta faɗa tana ɗago wata jar riga mai hannun bura. Ke ma ki tafi ki siyo naki babu wanda ya riƙe miki ƙafa. Kallon agogon da ke ɗaure a tsintsiyar hannunta ta yi, ta ce ai kafin kai yamma ta yi, kuma ni wallahi bana son tuƙin dare. Shikenan kin huta. Mami a dai raba mana biyu. Tafi ki tambaye ta idan ta amince ni miye na a ciki. Mami kenan. Kin fi kowa sanin ko kallo ban ishi sista ba tunda na yi lamfo na kira kata. Madalla ta ko burge ni. Dan Allah momi ko ba za a raba ba ni dai ina son wannan riga. Ni kuma ban siyo da sunanki ba, ki bari idan na kai wa momin ta baki da kanta. Sista wai kayan momi ne? Ta faɗa cikin jan magana. Eh, ko ba su yi ba ne. Sun yi kam, amma Allah sun wa momi kaɗan. Wannan irin nasu antilabi ne. To ɗauka ki kai mata, Ruma ta faɗa a fusace. Ai ko yanzu kuwa za ki ga aiki da cikawa. Ta faɗa tana so ma ɗaukar kayan tana mai da gefe. Momi kina kallon ta ko? Kun fi kusa bebi na, ba zan shiga wannan shiriri ta taku ba an jima kaɗan na ji kunya. Mami ta faɗa tana barin gurin. Little kin san Allah za mu samu matsala idan biki ajiye min kayana ba. Ai tun da kika ce in kai mata to kamar na bata kyautar su ne duka. To shi kenan, ai ga fili ga mai doki. Ta faɗa tana barin gurin zuwa kicin. Zunkuɗa kafaɗa Little tai tare da taɓe baki, ta ce kishi manya. Dama tsokana ki nake sista, kuma na yi na ji daɗi. Ok, hakan ya miki kyau. Na shige su, ashe laɓa kika yi? Murmushi Ruma tai domin halin Little sai ita. Kin gane sista, ki ɗan bani wannan jar mana. A'a, ba da sunan ki na siyo ba. To wallahi sai na sace ta don ma ki sani. Ɗauka dai ba don halinki ba, kuma wallahi kika baiwa Anti Labi sai na ɓata miki rai. Ai ko ita zan kaiwa sai dai kishin ya ajalinki. Allah ya tsare ni da yin kishi da tsohuwa. Dariya Little ta ƙyalƙyale da shi, Mami ta fito da sauri ta kora su domin ta gaji da jin muhawarar su. Ki rage kishi sista. Allah ya rage min. Amin. Don wallahi ina tsoron zaman ku a gida ɗaya domin Anti Labi ita ma ba kyalle bace akan kishi. Wa ya ce miki shine mijin da Sa'abi suka yi min? Babu, amma ina ji a jikina shine zaɓin su. Ke kuma Uncle Mahmud ko? Zaro idanu Little tai, Ruma ta kwashe da dariya. Allah ya sa shine mijinki tunda fatan ki in faɗa gidan mai mata. Ba amin ba, muguwa kawai. Ko ina zan kai wannan ƙaton mutumin sarkin surutu kamar rababbiyar rediyo? Wayyo ciki na, Ruma ta faɗa tana dariya har da ƙwalla. Kin san kan mugunta wallahi sista. Ke kika koya min. Ni kan ban iya fatan alkaba'i ba. Au, auren Uncle Mahmud din shine mugun abu?
To in gaskiya ne ke ki aure shi mana, tunda aiki ya so ma nuna yana so. A'a, ba mijina ba ne shi. Haka ni ma ba nawa ba ne, dan ban ga wurin ajiye shi ba. Ni kam na hango wurare masu yawa a jikinki. Doka ta kawo mata ta goce cikin dariya. Allah ya tsare ni da ganin wannan lamarin. Ba amin ba. Sista, dan Allah ki daina mana, kada bakinki ya kama ni. Kin san Allah cikin mutane biyun nan tabbas da mijinki a cikin su, dan ina jin alamun hakan a jikina? Suwa kenan? Uncle Mahmud ko Uncle Aliyu? Na shiga uku. Anya sista kina ƙaunata kuwa? Ya wuce ambata da baki ma. Kin ga, tafi ki aikin rubutunki, dan ina ga tunaninsu ne yake zubewa a cikin kwakwalwarki, har ya janyo kina mu waɗannan janye-janyen ina cikin zaman lafiyata. Kai da ya, wallahi baki da dama. Eh, na ji dai ki tafi abinki, je ki kammala saboda gobe baki da lokaci. To idan Abi ya sanar miki cewa ɗaya a cikinsu ne mijinki ya zaki? O ni Ruma Sa'u, na game da gamona yau. To shikenan na bar zancen, amma Allah ya sa yayi Amir ne zai tsinci dami a kala. Amir yayan Labiba ne, kuma ya nuna yana son Little, amma ta ƙi amincewa da shi. Dan har Yuki ya biyo ta ta watsa mai ƙasa a ido, alhalin ya mallaki komai da ya mace za ta yi alfahari da shi. Wai an ce so gaman jini, in ji masu iya magana. Toshe kunnuwa Little ta yi. Ruma ko ta sa dariya tare da zama a gaban laptop ɗinta don ci gaba da rubutun littafin da take wallafawa masu cike da ilimi cikin harshen Turanci. A online ta soma, amma sai Hamid ya ɗauki ragamar yin publishing ɗinsa, saboda yadda take bayanai game da ni'imar da ke cikin addinin Islama, wanda mabiya wasu addinan ba Musulunci ba, suka soma dawa cikin addinin gaskiya wato Musulunci ta sanadin karanta littattafan. The Innocent Girl ta soma cika Hamid burinsa. Washe gari jirgin ya ɗaga zuwa ƙasar mu ta gado, yayin da aka bar su Jawad idan sun samu hutun tattam za su taho tare da Abi. A Abuja suka sauka gidan da Abi ya mallaka musu a family house ɗinsu. Hajiya Safiya ce ta ɗauki nauyin abincin saukarsu, wanda suna isowa Farha ta kawo musu. Wow, baby Farha ta zama cikakkiyar budurwa, Mami ta faɗa tana murmushi. Kunya ta kama yarinya, ta soke kai a tsakanin cinyoyinta, su Ruma suna mata dariya. Ina ga uncle ya samu matar da yake kwaɗayin samu, Ruma ta faɗa Little cikin raɗa. To, da wannan kuma kika sauko Najeriya? Eh, burina na ga Uncle Mahmud ya samu cikar burinsa, ya auri farar mace. To ke ki aure shi mana, ba wai ki tsaya kina tallansa ga waɗanda ba sa ra'ayi ba. Ina ga hakan za a yi diya. Harara Little ta watsa mata, Mami ta kalle su ta girgiza kai don lamarin yaran sai su. Suna akan dining ɗin Amir ya iso, take Little ta haɗe rai. Bayan sun gaisa da Mami, Ruma ta gaishe shi, sannan ita ma Little ta gaishe shi da ƙyar. Kujera ya ja ya zauna a gefen Farha, wadda take kan dining ɗin bisa tursasarwar Mami, don san bata tare da yunwa. Sweetheart, ba gaisuwa? Alhalin danke na zo har su o'o suka samu damar ɗaga min kai? Ya faɗa idanunsa na kan Little yana jifanta da murmushi. Kunya ta kama Farha don ita mai yawan kunya ce. Congratulations brother, Allah ya bar ƙauna. Sister Farha amaryar yayanmu. Little ta faɗa tana mai da Amir da martanin murmushinsa. Tashi Farha ta da sauri ta koma cikin falo suka raka ta da ido. Ina taya ka murna yaya Amir, Ruma ta faɗa a hankali. Na gode sisters, ya faɗa cike da walwala. Bisa dukkan alamu son Farha ya yi masa mugun kamu. Ba kunya Little ta ware suka soma shan hira kamar ba ita ce ta haɗe fuska ɗazu ba. A'a, kai, ga dukkan alamu wannan dai iyali suna da faɗi da girma, da in ka rasa wannan za ka samu wata. Kuma na ga dai alamar isu-isu suke aure, da har zan kawo maƙociyata. To ai shi kenan, mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.